بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama ta sake dawowa karatunmu na darussan karatun Alƙur'ani da tafsirinsa a wannan masallaci, cibiyar masallatan sunna na jihar Bauchi a nan Gwallaga. Kuma karatu na farko bayan karatuttukan watan Ramadan na wannan shekara. Yau muna 18 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 27 kenan ga watan huɗu, shekara ta 2024 miladiya. Kuma kamar yadda muka faɗa tun kafin Ramadan, yayin tsayawa a ƙarshen karatunmu inda muka karkare karatuttukan da suka rage da aka bi mu bashin sake su a cikin Suratul Baqara, muka dangana da inda da muka tsaya a cikin tafsirin, shine ƙarshen Suratu Yusuf. Don haka muka ɗauko a cikin wannan wata da ya wuce na Ramadan karatun daga farkon Suratul Ra'ad, muka kare ta kuma muka shiga Suratu Ibrahim har muka karanta ayoyi guda 8. Haka wannan karatu zai ci gaba ne daga inda muka tsaya a ƙarshen watan Ramadan. Haka yau da yardar Allah za mu ci gaba ne a cikin ita Suratu Ibrahimu daga kan aya ta 9 insha Allah. Alaramma Suleiman Muhammad, Allah ya datar da harshenka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Na'am.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا
Ba da lada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin waɗanda suka gabace ku bai zo gare ku ba ne? Qaumi nuhin, na mutanen annabi Nuh, wa Ad da Adawa, wa Thamud da Samudawa, walladhina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan waɗannan, dukkan sunan ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo gare su da hujjoji bayyanannu. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, amma sai suka maida hannuwansu cikin bakunansu. Wa qalu, kuma suka ce, inna kafarna bima ursiltum bih, lallai mu mun kafirce da abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilaihi murib, kuma haƙiƙa mu muna cikin shakka mai haifar da kokwanto da tababa akan abin da kuke kiran mu zuwa gare shi. Wannan aya waɗansu malamai suka ce tana da alaƙa da abin da aka faɗa a gabaninta na ƙissar Annabi Musa. Allah ya ce wa qala Musa ya qaumi, wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Sai ya ci gaba da ce musu alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum. Annabi Musa ya ce da mutanensa, inda za ku yi butulci ku kafirce da Allah gaba ɗayanku da sauran mutanen duniya ma, haka ba zai rage Allah da komi ba, ba zai kuma cutar da shi ta kowace hanya ba, domin Allah wadatacce ne kuma godajje. To shine ya ci gaba da ce musu, ku ba za ku ɗauki izina ga labaran waɗanda suka gabace ku ba? Saboda ai da annabi Nuh da annabi Hud da annabi Salih dukkansu da waɗanda suka zo ma bayansu sun gabaci Annabi Musa. Don haka sai ya dace da siyakin cewa Annabi Musa ne ke magana da mutanensa banu Isra'ila, sai ya ce da su alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri wanda su ne suka fi yawa suka ce a'a, an gama da maganar Annabi Musa a nan. Labarin Annabi Musa ya ƙare tun daga walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa idh qala Musa liqaumihi udhkuru ni'matallahi alaykum, har zuwa wa qala Musa in takfuru. Don haka an gama da maganar Annabi Musa. Sai Allah ya dawo gare mu, mu kuma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki izina daga labaran da muka ji na Annabi Musa da sauran manzanni da aka aiko su zuwa ga mutanensu. To shine Allah ke cewa da mu, ku yanzu mutanen al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irin labarin da aka baku na Annabi Musa ai ba shi kaɗai ba ne, labaran waɗansu ma ba ya zo muku kafin sa ba. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin waɗanda suka gabace ku na al'umomi, sawa'un waɗanda Allah ya halaka su ko waɗanda suka yi nagari suka samu kyakkyawan ƙarshe, ba kun samu labarai ba? Qaumi Nuh, kun samu labaran mutanen annabi Nuh. Wannan qaumi Nuh ya zo majrur ne saboda badal ne na alladhina, na ba'ul ladina. Don haka kaga ya zama mudafun ilai kenan. Don haka badal ɗinsa shine wannan qaumi Nuh. Don haka qaumi a nan ba badal ba ne na naba, ballantana ya zama alam yatikum naba'u kuma sai ya zama qaumu Nuh. Alam ya'tikum naba'ul ladhina min qablikum, labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. Annaba shine labari amma wanda yake kunshe da al'amari mai girma. Shi yasa Allah ce anin naba'il azim, qul huwa naba'un azim. Shi annaba yafi ƙarfin alkhabar, domin alkhabar yahtamilu sidqa wal kadhib, amma annaba la yahtamilu illa sidq.
An fahimta? Sannan kuma as-sidqu fi ikhbari shay'in muhim, labarin da yake mai girma mai muhimmanci shine ma'anan annaba. Shi yasa ya ce waji'tuka min saba'in binaba, bai ce bi khabar ba, kuma binaba'in amma yaqin. Don haka duk labaran da Allah ya ba mu a baya na cikin Alƙur'ani naba ne. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul, kaga bai ce min akhbarir rusul ba. Don haka annaba shine labari na gaskiya kuma babban labari. Duk labaran da suke cikin Alkur'ani manya-manyan labarai ne, ba wani da zai zama shi wannan a ji shi dai a kowane labari a cikin Alkur'ani naba ne. Shi yasa ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin, mutanen annabi Nuh. Kowa ya san annabi Nuh shine farkon manzanni daga cikin waɗanda Allah ya aiko. Gabaninsa akwai annabawa, amma gabaninsa ba manzanni, shine farkon manzo. Shi yasa Allah ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, bai ce min qablihi ba, saboda daga kansa ne aka fara. Kuma shi yasa Allah ce alam yatikum naba'ul ladina min qablikum, sai aka fara daga Nuh, Hud, ay wa Thamud, wa Hud wa Thamud, sai ce walladina min ba'dihim, sai zama daga kansa aka fara, duk wanda zai zo sai zama min ba'dihim. Kamar yadda Allah ce kadzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi wa Thamud wa adun wa fir'aunu wa ikhwanu lut. Kuma kamar yadda Allah ce wa adan wa thamuda wa ashabar rassi wa qurunan bayna zalika kathira. Don haka dukkan annabawa da dukkan waɗanda suka zo daga kan annabi Nuhu ake ɗauko labarai in ana magana akan manzanci. Shi yasa a cikin suratul Araf da cikin suratul Hud, don Allah yana ba da labari na manzanni yakan faro daga kan annabi Nuhu ne alayhi salam. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi, da kuma inna arsalna nuhan ila qaumihi a farkon suratu Nuh, da kuma kamar yadda muka ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuh. Don haka annabi Nuhu alayhi salam shine farkon manzanni, amma gabaninsa akwai annabawa. Annabi Nuhu, annabi Adam alayhi salam shine farko, kuma shi ma annabi ne. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama annabiyan kana Adam, shin annabi Adamu, shin Adamu na annabi ne? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, shi ma annabi ne mukallaman, kuma yana cikin annabawa da Allah ya magana da su. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin wa ad. Ad kuma kowa ya san su, su ne mutanen annabi Hudu alaihi salam. Wa Thamud, Samudawa, su ne mutanen annabi Salihu alaihi salam. Waɗannan duka mun yi labarai a kansu, cikakken labari a cikin suratul Araf, don haka babu bukatan maimaitawa. Wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayansu. Bai ce wallazina min qablihim ba, saboda an ɗauko daga sama ne ake saukowa, haka kowa sai dai zama min ba'dihim. Sai Allah ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su, adadin su da yawan su da sunayen su da garuruwan su da zamunan da suka rayu a ciki sai Allah. Hakikanin cikakken bayani akan al'ummomin baya yana wurin Allah ne. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, da ya ce qala fa ma balul qurunil ula, sai ce ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Asalin labarin hakika na gaskiyar me ya faru a baya, cikakken tarihi wanda yana wurin Allah ne. La ya'lamuhum illa Allah, babu wanda ya san su hakika sai Allah. Ja'atum rusuluhum bil bayyinat, waɗannan annabawa da aka yi a baya waɗanda Allah ya ce shine kaɗai ya san su, suna da yawa. Amma a nan kawai Allah ya gaya mana ne kamar yadda dama ya ce mana, wato annabawan da Allah ya aiko, wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Akwai annabawan da ba a faɗi labarin su ba, kuma sai ka je kiyama Allah ya ce da wannan ma annabi ne, amma ba wanda ya sani a cikin al'umman mu, saboda Allah bai ba da labari ba. Wa minhum man lam naqsus alayk. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawan Allah 14,000 ne da ɗori. To kaga wannan yawan ya kai yanda zai zama a cikin Alkur'ani ba duka aka ba da labarinsu ba. Haka kuma manzanni 313, kaga shi ma ba duka aka faɗi sunayensu ba.
An faɗi sunayen 25 ne. Kaga wanda aka faɗa ko 1 bisa 10 bai kai ba. Sauran dukansu Allah ne ya san su, shine la ya'lamuhum illa Allah. Kuma waɗannan annabawa da Allah maɗaukakin sarki ya aiko, waɗansu Allah ya faɗe su da bayani mai tsayi, kamar irin su Annabi Musa, Annabi Nuhu da sauransu. Waɗansu kuma Allah ya faɗi labarinsu sau ɗaya ko sau biyu, kuma haƙiƙanin bayaninsu ma shi yana wurin Allah, amma akwai za a iya faɗan sunansu. Kamar misali Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi. Su waye ashabur rassi? Wa Thamud, wannan mun saba da su. Wa ashabul aika wa qaumu tubba. Su waye qaumu tubba? Kaga waɗannan duka zaka samu wani wurin sau biyu kaɗai Allah ya faɗe su Qur'ani, wani ma zaka samu sau ɗaya Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani. To amma cikakken bayanin su yana wurin Allah. Qaumu Nuh mun san su, wa Ad mun san su, ashabur rassi ma'abota rami ko ma'abota rijiya su wane ne? Waɗansu suka ce su ne ashabul ukhdud, shine fahimtar Ibnu Jarir ne Tabari, tunda al-ukhdud rami ne, to shi ma ar-ras ya ce shi ma ma'anansa shine rami. To haka waɗancan mutanen da aka rinka jefa su a cikin wuta annari zatil waqud su ne ashabur Rassi. Waɗansu kuma suka ce ba su ne ashabul rassi ba, kamar yadda Ibnu Kathir ya ce ba za su zama su ne ashabul ukhdud ba. Wasu suka ce su ne mutanen da suka yanka annabinsu suka jefa shi a rijiya, kuma suka tura wa rijiyar ƙasa, suka binne shi a rijiya suka sa ƙasa a kai, su ne ashabul ras. Waɗansu suka ce su ne ashabul qaryati idh ja'a al mursalun, mutanen cikin suratu Yasin, idh arsalna ilaihim ithnaini fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalith, cewa ƙarshe kashe annabawan suka yi, kuma su ne ashabul ras. Waɗansu suka ce wasu mutane ne a Yaman, cikakken bayaninsu yana wurin Allah, kaga la ya'lamuhum illa Allah. Wa Adun wa Fir'aun wa ikhwanu Lut, wannan duk mun sani. Wa ashabul aika, ashabul aika Allah ya ga mana a suratu Shu'ara su ne mutanen Annabi Shu'aib. Kazzaba ashabul aikati mursalin idh qala lahum Shu'aib. Kaga mutanen Annabi Shu'aib kenan, mutanen Madyan su ne ashabul aika. To amma wa qaumu Tubba, su ai mutanen Tubba? Shi wannan sau biyu kadai Allah ya faɗe su a Qur'ani, ya faɗe su a nan kuma ya faɗe su a cikin suratu Ad-Dukhan. Ahum khairun am qaumu Tubba walladhina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin. To su ai mutanen Tubba? Wasu suka ce Tubba abin da ya fi rinjaye shine wani sarki ne daga cikin sarakuna a ƙasar Yaman a cikin zamuna na baya, wanda duk sarkinsu ana ce masa Tubba. Duk wani wanda ya gawurta a sarauta sunansa Tubba, kamar yadda duk wanda ya ƙasaita a sarauta a ƙasar Masar ake ce masa Fir'aun. Fir'auna ba ƙwaya ɗaya bane kaɗai na zamanin Annabi Musa, an yi fir'aunoni da yawa irin waɗannan da yanzu masu kallon tarihi suke zuwa su je su ga inda suka yi wuraren binne su, manya-manyan ahram pyramids ɗin nan na ƙasar Masar. Ai duk sarakunan su fir'aunoni da aka yi su suke sa a yi, sai a riƙa ajiye gawawwakin su. Waɗansu gawawwakin kuma yanzu suna gidajen tarihi. Waɗannan su ne fir'aunoni. Sannan duk sarki da ya gawurta shi kuma a ƙasar Farisa, shi kuma ana ce masa Kisra. Duk sarki da ya gawurta a ƙasar Rome, daular Rumawa, shi kuma ana ce masa Kaisar. Duk sarki da ya gawurta a ƙasar Habasha ana ce masa Annajashi. To sai suka ce duk sarki da ya gawurta a ƙasar Yaman, musamman Asaba, shi kuma sai ana ce masa Tubba. To amma wannan Tubba ɗin da Allah yake magana a kansa ya tabbata hadisi cikin Musnad da Imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku zage shi saboda shi musulmi ne. Kun fahimta? Ahum khairun am qaumu Tubba walladhina min qablihim ahlaknahum. Allah ya halaka su saboda su mutanen sun ƙi imani, amma shi sarkin su yayi imani. Kamar yadda Najashi shi yayi imani, amma mutanen ai su ba su yi imani ba.
Na fata an fahimta. Sai ce la tasubbu tubba'an, kar ku zo a cikin Qur'ani kuna karantawa kun ji an jero labarin kafirai manya-manyan arnan baya, an ce Fir'auna, an ce wane ne, sai aka ce wa qaumu Tubba, to sai ku ɗauka shi ma arnan ne. Yace domin shi daga baya ya musulunta. An fahimta? To shine Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah, babu wanda ya san haƙiƙanin su sai Allah. Ja'atum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu bil bayyinat, ay bil ayatil bayyinat wal hujajil qati'at wad dalailil wadihat. Sun zo musu da hujjoji mabayyana, sun zo musu da ayoyi karara, sun zo musu da dalilai filla filla waɗanda za su sa duk abin da kake buƙata da zai sa ka yi imani, waɗannan ayoyin su sa ka yi imani. Amma sai suka ƙi su yi imani. Me suka yi? Faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka mai da hannayensu cikin bakunansu. Me ma'anan wannan? Yana da fassarori da yawa wurin magabata. Waɗansu suka ce ma'anarsa, wanda shine fassarar Abdullahi ibn Mas'ud cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anar raddu aydiyahum fi afwahihim bi ma'ana wato addu ala anamilihim, sun riƙa cizon yatsunsu, ghaidan ala rusuli wa da'watihim. Duk manzo idan ya zo yi wa'azi suka ga waɗansu sun fara imani, sai kafirai su koma gefe suna cizon yatsa saboda tsananin bakin ciki. Yace wannan ya dace da abin da Allah ya faɗa wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. To shine daga cikin shi raddu aydiyahum fi afwahihim bi ma'ana addu ala anamilihim. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamila min al-ghayb. Kafiran nan fa duk lokacin da suka ga wani abu na nasara ya same ku, idan suka koma gefe cizon yatsa suke saboda tsananin bakin ciki da kyashi da hasada akan me zai sa a yi imani. To shine ma'anan faraddu aydiyahum fi afwahihim, bi ma'ana sai suka riƙa tsananin kyashi da hasadar da ta sa suna cizon yatsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'anar raddu aydiyahum fi afwahihim sun riƙa bi ma'ana rafa'u aydiyahum ko kuma wada'u aydiyahum ala afwahihim min shiddati dhahik istihza'an wa sukhriyatan bi rusulihim. Sai suka riƙa in manzo yana wa'azi sai su zo gabansa suna masa izgili, sai su riƙa rufe bakinsu. Shine ma'anar raddu aydiyahum fi suna rufe bakinsu suna haka kamar suna kyalkecewa da dariya, kuma suna yi masa izgili akan yanzu kana cewa ayi imani, a ja'ala al-alihata ilahan wahida, a basharan minna, a basharan wahidan minna nattabi'uhu. To yesu ya ka san irin mutum yana so ya maka izgili kana magana, sai su yaka sai ya taba wani sai ya kulkace dariya yana. To shine ma'anar raddu aydiyahum fi afwahihim, suka riƙa mai da hannunsu ga bakunansu suna rufe bakin wai don su nuna ja wannan babbar magana, wa zai imani da wannan? Wasu suka ce ma'anar raddu aydiyahum fi afwahihim bi ma'ana rafa'u aydiyahum wa wada'uha ala afwahir rusul, sai suka rinka dora hannunsu akan bakin manzon, kai yi mana shiru, saboda tsabar renin hankali da reni ga annabawan. Annabi yana cikin wa'azi sai wani ya zo kusa da shi sai ya dora hannunsa akan bakin annabin. Don haka raddu aydiyahum fi afwahihim, wannan aydiyahum na farko bakin su, fi afwahihim kuma a bakin manzannin. An fahimta? Sai zama hum din farko nasu ne, hum na biyu kuma na annabawan ne. Kamar yadda ya ce dangane da ya ce hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Hi din farko na waye? Na shi bakon. Hi na biyu fa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Hi din farko na waye? Nashi. Hi na biyu kuma fa na annabi kenan. In ya zama da ya zo ya jingina kafarsa da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dora hannunsa akan kafar annabi sallallahu alaihi wasallam a fasarar waɗansu. A wata fasarar kuma ya dora hannunsa akan nasa cinyoyin. To.
Shi ne ma'anan wannan ma faraddu aidiyahum, hannayensu su fi afwahihim, akan bakunan manzannin. Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'anar faraddu aidiyahum fi afwahihim bi ma'ana fakadzabu rusulahu. Suka ce yuqalu radattu yadi ala fihi, na mai da hannuna akan bakinsa, bi ma'ana kadzabtuhu. An fahimta? An samu wannan fassara daga Ikrima da waɗansu daga cikin tabi'ai. Don haka dai wace ce fassara daga cikin wannan? Ko dai ka ce ma'anarsa shine sun ƙaryata su, ja'atum rusuluhum bi bayyinati fakadzabuhum, shine ma'anar faraddu aydiyahum fi afwahihim. Ko kuma ka ce ja'atum rusuluhum bil bayyinati fa'addu ala anamilihim, shine ma'anan faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka riƙa cizon yatsa don bakin ciki, me yasa za a riƙa wa'azi kuma a riƙa sauraro? Ko kuma na uku, faraddu aydiyahum fi ja'atum rusuluhum bil bayyinat fawada'u farafa'u aydiyahum wa wada'uha ala afwahir rusul liyuskituhum. Manzanninsu sun zo musu suna musu wa'azi, sai su rinka dora hannunsu suna rufe bakin manzannin kuma na shiru. Ko kuma fassara ta ƙarshe, ja'atum rusuluhum bil bayyinat faraddu aydiyahum fi afwahihim, bi ma'ana liyadhaku ala rusulihim wa liyaskharu bihim, sai ya zama suna ɗora hannunsu suna toshe bakinsu saboda ba ma so ka yi magana, ba ma za mu amsa maka ba, ko ka yi wa'azi ko kar ka yi, mu ba ruwanmu, zai rufe bakinsa. Kowace daga cikin wannan fasara in ka haɗa su za ta iya ɗaukan ma'anar. Don haka dai sun ƙaryata, sun bijire, sun rena manzanni, don haka sai suka cancanci abin da Allah zai musu, wanda a can gaba za mu ji. Wa qalu inna kafarna bima ursiltum bi, kuma har suka riƙa cewa mu mun kafirce, mun butulce, mun bijire da abin da aka aiko ku da shi. Wanda yake nuna ashe sun yadda manzannin da gaske ne. Inna kafarna bima ursiltum bihi. Tafka da warwara kuma suna cewa wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib. Abinda kuke mana wa'azi akai muna shakka, kuma sun ce abinda aka aiko ku, ashe sun yadda an aiko su. Inna kafarna bima ursiltum bih wa inna lafi shakkin, mu muna jin shakka, murib, shakka ma irin na kokonto, bi ma'ana shakkin muqi'in fi raibin, shakkar da za ta iya saka ka koma cikin tababa, ba yadda za ka yi ka karɓe ta. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilaihi murib. Me Allah ya ce a gaba?
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Na'am.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Na'am.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Barakallahu fik. Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akkhirakum ila ajalin musamma. Qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Allah ya ce sai manzanninsu suka ce da su afillahi shak, yanzu akwai kokonto ne dangane da Allah? Shin akwai wani shakka ne akan Ubangiji? Fatiri samawati wal ard, wanda Allah shine makagin halittar sammai da ƙasa. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, yana kiran ku ne domin ya gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma domin ya jinkirta muku zuwa wani ajali kayyadajje. Qalu in antum illa basharun mithluna, mutanen nan suka ce da manzanninsu ku ba kowa ba ne sai mutane irin mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, abin da kuke nufi shine ku wato ku kautar da mu daga abin da iyayenmu suke bautawa. Fatuna bi sultanin mubin, don haka ku zo mana da hujja mabayyaniya. Wannan Allah ya ci gaba da gaya mana ne abin da ya faru tsakanin annabawa da mutanensu, kuma don ya nuna mana yadda ake yin haƙuri da wanda ake musu wa'azi waɗanda suke kangararru. Malamai suka ce waɗanda ake musu wa'azi sun kasu kashi uku ne. Wanda ake mishi wa'azi kangararre su ne irin waɗannan. Qala alladhina kafaru li rusulihim kenan, kafirai kangararru, kamar yadda Allah ya ce litunzira bihi qauman ludda, kangararre kuma wanda yake da musu da jayayya. Mutum kashi na biyu shine wanda bai yi imani ba amma shi bai da jayayya kuma bai da kangarewa, idan ka kira shi zai karɓa. Mutum na uku shine wanda ya riga ya karɓa, shi in ya kuskure ka gyara masa. Kowane mutum idan ka zo masa wa'azi da irin yadda ya dace da shi. A nan kar ka ɗauki irin wannan ayar ka ɗora ta akan ayoyin in ka zo wa'azi wa muminin da ya riga ya karɓa. Kar ka ɗauki irin waɗannan ayoyin ka ɗora shi akan kafirin da in ka masa wa'azi zai karɓa. Irin waɗannan ayoyin ana yi ne da waɗanda ake don a kafa musu hujja. Na fata ana fahimta. Shi yasa suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi. To shine Allah ya ce qalat rusuluhum afillahi shak, suka ce da su yanzu akwai shakka ne akan Ubangiji fatiri samawati wal ard. Wannan istifham ne inkari kuma takariri, bi ma'ana la shakka fillah, Ubangiji kan ai babu shakka a kansa, baka da buƙatar da kuke cewa wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib. Ai abin da muke kiran ku zuwa gare shi da kuke ce kuna jin shakkan nan, Allah ne fa, saboda ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab, abin da muka karanta a baya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, zuwa ga Allah ake kira. Don haka yanzu za ku yi kokonton da kuka ce akan Allah kuke yi kenan. Fatiri samawati wal ard, Allah shine wanda ya kagi sammai da ƙasa. Ibn al-Qayyim ya ce a nan kamar ishara ce akan yanzu ka yi shakka akan Allah kuma baka yi shakka akan duniya ba. Ai mun babu aula ka yi shakka akan duniya sama da ka yi shakka akan Allah. In ka ce ba Allah to gara ma ka ce ba duniya, saboda ita duniyar da ba kowa bace sai Allah ya kawo ta, kuma sai ka zo kana shakka akan wanda ya kawo ta, baka shakka akan ita da aka kawo. Ina fata ana fahimta. Duk mai hankali ya san idan har mutum zai yi shakka akan Allah to bai kamata ya yadda kuma shi yana nan ba. In ka ce Allah baya nan, min babu aula ka ce kai ma baka nan, kaga sai kowa yadda kai mahaukaci ne. In aka ce ina kake, kace baka nan, ai kowa san mahaukaci ne kai. To wanda ya fi hauka shine wanda ya ce ba Allah, saboda da kai da Allah wa ya fi tabbas?
Kai zaka kare, Allah kuma fa ba zai kai kuma an san ran da ka fara, Allah kuma fa. Don haka Allah ya fi tabbas ai. Shi sa suka ce musu afillahi shak, yanzu akan Allah ha kuke shakka? Fatiris samawati wal ard, kun yadda da sama da ƙasa, shi kuma shi ya kirkiro su, kuma ku zo shi kuma kuna shakka da shi, kuma kun yadda da abin da ya kirkiro. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, duk kiran da Allah yake muku yana muku ne don amfanin kanku fa, ba don amfanin sa ba. Liyaghfira lakum min dhunubikum, don ya gafarta muku daga zunubanku. Wannan min din za'ida ce, liyaghfira lakum dhunubakum ne. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa ma tufidul umum. Da haka in mutum ya musulunta za a gafarta masa komi ne. Don haka wannan min din ba yana nufi juz'un min ko shay'un min ko ba'dun min dhunubikum ba, yughfar lakum dhunubukum kulluha. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma don Allah ya jinkirta muku zuwa wani lokaci. Me ma'anan jinkiri zuwa wani lokaci? Idan kuka kafirce za a halaka ku, idan ba ku kafirce ba kuma za ku mutu, amma ba ta hanyar halaka ba, sai zama sai zuwa lokacin da Allah ya sa wa kowa ajalinsa. Mu ma duka mu kowa yana da ajali ai, wa likulli ummatin ajal. Amma annabawa a baya sai a zo a ce musu idan kuka kafirce to akwai azaba da za ta zo ta kama ku, ku mutu kwab ɗaya lokaci ɗaya. In kuma kuka yi imani to wayo akhirakum ila ajalin musamma, za a jinkirta muku sai kowa lokacinsa in yayi ba za a kama ku da halakawa ba. An fahimci wannan? Qalu in antum illa basharun mithluna. Waɗannan kafirai da yake kangararru ne sai suka ce a kai, mu ba za mu yi imani da ku ba saboda dalilai guda biyu. Ku mutane ne irin mu, inda gaske ne me yasa ba za a turo mala'iku ba? Duk magana serious mai muhimmanci a wurin Allah ai ba da mutane yake yi ba. In za a yi ruwan sama ba mala'iku ake turowa su yi ba, in za a mutu ba mala'iku ake turowa su kashe ba, ya manzanci za a turo mana mutum? Haka Allah ya ce wa ma mana an nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Abinda yasa mutanen baya suka ƙi yin imani kenan, sai su ce wai in Allah zai aike sai rasa wanda zai aiko sai mutum, ya ba za a aiko mala'ika ba? Laula unzila ilaihi malak fa yakuna ma'ahu nadhira. Alal aqalli in ma mala'ikan ba zai zo shi kaɗai ba, ya ba za su zo da mala'ika ya zama masa bodyguard ba? Sai zama suna tafiya da mala'ika yana zazzare ido, in ya ce ku yi imani, mala'ika ce eh da gaske ne. To in aka yaka akwai wanda zai kafirci ne? Ai babu. Shi kuma Allah yana so a yi imani ne da gaibi. Dan adam ya zo kaman ka, ka yadda ka yi imani, wannan shine ka cancanci aljanna. Amma mala'ika ya zo ka yi imani a dole, to kuma a baka me? Kuna fahimta? Saboda yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Inda ta mala'ika za a yi haka ai ba ma wanda zai yi laifin. Amma a bar ku ku yi laifi kuma ku zo ku tuba ku yarda Allah da gaske ne ta hanyar wanda ya zo muku, in ba mai imani ba ba wanda zai karɓe shi. Amma in mala'ika aka kawo, ma nunazzilu mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. In mala'ika ya zo sai dai a cika aiki. To shine hujjar su ta farko cewa ya za a yi a turo mutum. Haka mutanen baya suka riƙa yi. A basharan minna wahidan, mutum kuma mutum ma ɗaya, nattabi'uhu, ba za su yarda ba. Kuma hujja ce fa ta rashin kunya. Yanzu yana ɗan adam ne ya zo zai ba su kuɗi, za su ce wannan kuɗin ɗan adam ne? Inda abin arziki zai kawo musu ba su bambanta su ce wannan ɗan adam ne. Amma da yake saƙon Allah ne kuma dama suna so su kafirce, sai su faɗi abin da sun san Allah ba zai yi ba. Shi yasa suka ce su ba za su yi imani da ɗan adam ba. Suka ce su abin da yasa ba za su yi imani ba shine me yasa za a turo musu ɗan adam. Shi yasa suka ce wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. In dai za ku bi ɗan adam ɗan uwanku ai kun yi asara. Da za ku yadda da wannan? Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Ku mutane ne irin mu kuma ba wani abin da Allah ya aiko, ƙarya kawai kuke yi. Kaga ƙarshe suke so sai suka bi ta maganar wai ɗan adam, kawai suna so su ce ƙarya ce. To shine su ma hujjar su ta farko wai ɗan adam ne. Hujjar su ta biyu ita ce turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Kuna so ku hana mu bautar abin da iyayenmu, yanzu kuna so ku ce iyayenmu duk batattu ne, duk da abin da ake nan ba daidai ba ne, sai yanzu ku ne ku kawo gaskiya.
Wannan shine hujjar kafirai a koyaushe a baya, shine inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Mu mun bi iyaye, mun ga iyayenmu akan abu, kuma muna nan akan addinin iyayenmu. Sai kuma hujjarsu ta cewa me yasa za a aiko dan adam. Amma duka waɗannan hujjoji ne na kafirci, hujjoji ne na marasa hujjoji ne, hujjar mara kunya, amma ba hujja bace da za ta iya karbuwa. Fa'tuna bi sultanin mubin, sai kuma ƙalubale ya biyo baya. Don haka tunda ɗan adam ne ku, kuma kun hana mu abin, to ku zo da wata hujja. Shine irin abin da ke cikin surar da ta gabata. Ba wa hujja, hujja kan ai Allah ya ce ja'atum rusuluhum bil bayyinat, ai ga al bayyinat din sun zo, amma sun ki karɓa, sai suka ce a zo musu da sultanin mubin, shine wani ƙalubale, sai su ce a musu mu'jiza. Wata hujja ce sultan kuma da ya fi muku sama da sun zo muku da ayoyin Allah ana karanta. Awalam yakfihim anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim. Yanzu ba akwai wata hujjar da ta wuce Qur'anin da ake karanta musu, amma su ba za su karɓa ba, sai su ce sai an zo musu da ko a fasa sama ko a sauko da ƙaton gida irin na sarakuna, a ga annabi ya fito a ciki, ko a gan shi yana yawo a sararin samaniya, ko a gan shi daga ƙasa zai tafi ya hau sama ya je ya magana da Allah ya sake dawowa, shi ma in ya dawo ya zo da written note. Duk abin da suke tambaya kenan, shine ma'anar bi sultanin mubin. Ku zo mana da wata hujja a ƙasa da za mu gani, amma wannan bai isa ba, karatu ko a karanta a ce mu yi imani, mu ba za mu yi ba. To shine Allah ya ce qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Manzannin sai suka ce da su, eh lalle mu mutane ne kamar ku, ba ma musu. In nahnu bi ma'ana ma nahnu illa basharun amsalukum, mu mutane ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai ku sani Allah yana ni'imar annabta ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Mu Allah ya zaɓe mu, ya ba mu annabta, ku kuma ya ce ku bi mu. Don haka wannan ni'imar da Allah ya mana ita ce bambanci a tsakaninmu, amma mu mutane ne. Kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, bambancin mu da ku shine ni ana mun wahayi, amma ni ma mutum ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Mu ba za mu zo muku da wata hujja ba da ta wuce wanda muka zo muku da shi sai da izinin Allah. Kamar yadda a wancan sura ne ce kul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Suka ce a ka musu aya, a ka musu kaza, ka ce musu wannan duk a wurin Allah ne. To shine ma'anar wato in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi wama kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne dukkan muminai ya wajaba su dogara. Suna nufi Allah ya mana ni'ima, kun ƙi ku karɓa. Allah ya aiko mu gare ku, kun ƙi ku amsa. Allah ya ba mu hujjoji mun ba ku, kun ƙaryata. Don haka mu mun dogara ga Allah, kuma ga Allah ne za mu dogara. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Me yasa, me zai hana mu mu dogara ga Allah alhali Allah ya riga ya shiryar da mu akan tafarki, tafarkin mu tafarki madaidaici. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma mu tabbas za mu ci gaba da yin haƙuri duk da cutar da mu da kuke yi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah ne ya wajaba masu tawakkali su yi tawakkali. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun na farko da wannan wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, ko ya zama magana ce ta annabawan ga mutanensu, ko kuma ya zama magana ce ta Allah da yake gaya mana mu. Kuna jin labarin, kun ji abin da aka yi tsakanin annabawan nan da mutanensu, har abin ya kai ga suka ce za mu yi haƙuri ga abin da kuka cutar da mu a kai. Sai Allah ya ce to dama da Allah ya kamata ku dogara, ku yi koyi da waɗancan annabawan. Ko kuma annabawan ne suka ce da mutanensu mu za mu dogara ga Allah, duk abin da za ku mana ku yi, za mu dogara ga Allah. Ana fahimta?
Wannan yana daidai da abin da Allah ya gaya mana dangane da annabawa. Annabawan Allah suna dogara ne ga Allah, kuma dogaro ga Allah ɗaya daga cikin ginshiƙai ne na imani. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Duk wanda bai da tawakkali ga Allah ba musulmi ba ne. Dole ne ka ɗora zuciyarka, ka jingina ta, ka dogara ga Allah kaɗai. Kuma duk wani abun da ake jin tsoro, kar ka ji tsoronsa, ka ji tsoron Allah. Duk wani abun da yake da tsoratarwa baya tasiri da kansa sai Allah ya harraka shi kafin ya iya tasiri. Don haka ka ji tsoron Allah da yake sa abu mai motsi ya yi motsi. Ko Allah ya sa abu ya yi motsi, in ba Allah, in ka dogara ga Allah, to motsin sai zama ba akan ka zai ba, sai dai motsi akan wani abu, ko Allah ya hana shi motsin. Duk abin da ka gani a duniyan nan yana motsi ne bisa motsawar Allah. Allah shine alqayyum, wanda komi ya tsaya da kansa, komi kuma ya dogaro ga shi ne, ya dogara ga Allah ne, ba abin da ya tsaya ga kansa, komi yana tsaye ne, yana jingine da Allah ne. Allah kuma shine ya tsaya da kansa kadai, shine rayayye kuma tsayayye akan kansa. Kuma Allah shine as-samad, wanda baya buƙata a wurin kowa, kowa kuma yana buƙata a wurinsa. To ɗaya daga cikin samadiyya ta Ubangiji shine duk wani abu a duniya mai cutarwa baya iya cutarwa sai da izinin Allah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahad illa bi idnillah. Kuma duk abin da kaga yayi tasiri akan wani, Allah ne ya sa tasirin, ba aikin ɗan adam ko aljan ba. Ko da aljan da mutum za su shirya wani abu na sharri a kanka ya same ka, shi abin ba zai aiki da kansa ba sai Allah ya ba da izini. Allah kuma yana iya ba da izini saboda dalilai. Dalili na farko shine a shirya wata cuta akan ta same ka, sai Allah ce kai ma ai kai wani laifi, don haka bari bari a cuce ka saboda kai ma baka yi daidai ba, don haka ɗan marasa daidai bari su taɓa ka, ka ji cewa in kai baka bi ni ba to sai in ga ina zaka je ka iya samun mafita. Shi da ma'ana ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk musiba an ta same ka kai ka jawo. Hanya ta ɗaya kenan, Allah ya maka saboda kai ma ka yi mummuna a baya. Hanya ta biyu ita ce Allah ya yi maka saboda kai ka zama victim a lahira, kuma ka samu a sanadiyar wannan kai kuma ka samu tsira a wurin Allah. Shine Allah ya bari tsakanin miji da mata, aljannu da matsafa su sa a raba tsakaninsu, ba kwa so aka raba tsakaninku, tamam an je lahira sai Allah ya biya ku, sai ya zama a sanadiyar hakan Allah ya muku sakayya, su kuma ya kama su. An fahimta? Hanya ta uku kuma shine istidraji ma waɗanda suke yin abun. Sai Allah ya ba su dama su yi tayi saboda su tara laifi a kansu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya samu abin da zai kama su da shi. Waɗannan su ne dalilai guda uku da za su iya sawa idan an shirya wani kaidi ya same ka. Amma dukkan kowane kaidi a duniya ka dogara ga Allah. Idan ka ga ya same ka, dama Allah ya rubuta zai same ka, ko ka ɗauki mataki sai ya same ka. Idan kuma ka ga bai same ka ba, dama Allah ya kaddara ba zai same ka ba, don haka duk yadda aka yi ba za a iya cutar da kai ba. Don haka ka dogara ga Allah kawai, sai ka bari in Allah ya sa abun zai same ka zai same ka, amma sai zama sanadiyar wato ƙarfin Allah ne da ƙudurarsa ya same ka, ba don aikin wani ba. Ana fahimta? Mu gane wannan da kyau a wurin annabawa, wanda yana daga cikin fa'idoji da za mu ji. Da farko muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa Allah ya aiko annabawa da yawa saboda gata da Allah ya wa bil'adama. Alam ya'tihim naba'ul ladina, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuh wa 'ad wa Thamud wal ladina min ba'd la ya'lamuhum illa, suna da yawan da Allah ne kadai ya san yawan su. Kamar yadda ya faɗi makamancin irin wannan a suratul Tauba, alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaumi nuh wa 'ad wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madyan wal mu'tafikat atatum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Dukkan waɗannan ya nuna gata da Allah ya wa ɗan adam. Mu ɗan adam da aljan kaɗai Allah ya wa wannan gatan. Tun da Allah ya sauko da annabi Adam ya ce zai ci gaba da turo annabawa saboda kar mu zauna a cikin ɓata. Duniya gida ce ta bautar Allah. Allah zai rinka aiko da annabawa su riƙa zuwa da manual suna koya mana ya zamu bauta ga Allah, saboda in an koma gare shi ya zama an samu mafita da za a sake koma wannan gidan farkon da ya fara ajiye annabi Adam. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum Qaumi Nuh wa Ad wa Thamud wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Da Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah, ya nuna cewa duk bincike na duniya da bincike na historians da bincike na archaeologists ba zai taɓa kaiwa ƙarshen da za a gama gano al'ummomin da suka gabata ba. Sai dai ɗan adam ya ta ƙiyasi, ce yanzu duniya ta kai shekara miliyan kaza, an yi ƙarni guda kaza, an yi al'umma, duk ƙiyasi za a yi. Amma haƙiƙanin alƙaluman waɗanda Allah ya halaka a baya da al'ummomin da aka yi da annabawansu da zamunansu da ƙasashensu, ɗan adam ba zai taɓa gane su ba, saboda Allah ce la ya'lamuhum illa Allah. Amma za a ci gaba da gani. Shi yasa har yau ɗin nan ɗan adam a bincikensa yana gano wasu wurare da ƙasashe da civilizations da aka yi a baya waɗanda sun gama a baya, sun zama labari, sai yanzu ake gane athar ɗinsu. Sannan wannan yana nuna mana da Allah ce la ya'lamuhum illa Allah, ya nuna waɗanda Allah ya halaka fa a baya suna da yawa. Ya kamata ya zama mana izina, waɗanda suka rayu a baya sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi. Kalladina min qablikum kanu akthara minkum wa ashadda quwwatan wa akthara amwalan, sun fi ku dukiya, sun fi ku morar duniya, wa amaruha akthara mimma amaruha. Kai yanzu ku zo ku yi shekara 100 daga baya kun ragwabe. Su kuma a samu mutum yayi shekara 1000 ko sama da haka. Wannan ya nuna cewa wato ɗan adam mu na yanzu ya kamata mu ɗauki izina da wannan ayar, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, waɗanda suka gabace ku ya kamata su zama muku darasi da ku za ku ƙara imani. Sannan kuma mun fahimci yadda ake magana tsakanin annabawa da wahalar da suka sha da su da waɗanda suka kafirce. Su yi wa'azi, waɗannan su ce musu ku mutane ne, ba za mu yi imani da ku ba. Su yi musu wa'azi su ce musu wannan abin da kuke faɗa akwai shakka, akwai kokwanto. Su yi musu wa'azi su ce yanzu za mu bar abin bautan iyayenmu mu bi ku. Su yi musu wa'azi su ce mun kafirce, ba ma so, ba za mu yi ba. Su yi wa'azi su rufe bakinsu, duk dai abu kaci duk irin yadda aka wahala, amma ba a daina ba. Wannan darasin da ke ciki shine idan har kai za ka yi wa'azi, a samu mutum ɗaya ya saurare ka, ko a nesa ko a kusa da kai. Annabawa kuma su yi wa'azi, amma duk lokacin da suka yi wa'azi, kullama ja'a ummatar rasuluha kazzabu, ko yaushe aka yi wa'azi sai sun karyata, amma ba a daina ba. Kai me yasa zaka daina? Sannan idan Allah ya sa a cikin mutanenka duka za su yi wa'azi annabawa, su kuma waɗannan su rufe bakinsu, su toshe kunnensu, su rufe kansu, su ƙi ganinsu, amma ba su daina ba. Kai me yasa zaka daina wa'azi saboda waɗansu sun gaya maka baƙar magana ko ɗan sun ce ba za su yadda ba? Ka ci gaba da yi, la'alla a samu wata rana da ko mutum ɗaya ne zai yi imani. Ballantana mu gode wa Allah a wannan zamani, mutanenmu suna son wa'azi, mutanenmu suna son karantarwa. Abin da suke buƙata shine bambanta tsakaninsu da irin waɗancan mutanen. Kada irin wa'azin da aka yi wa waɗancan mutane kafirai, mu kuma mu zo muna yi wa mutanenmu a nan muminai. Kar irin abin da mutanensu suka riƙa amsa musu na kafirci da butulci, mu kuma mutanenmu ba irin haka suke amsa mana ba, mu kuma mu riƙa fushi da su, muna gaya musu irin abin da waɗancan annabawan suka gaya ma waɗancan. Kare zama annabawan da mutanensu kafirai ne, amma su fi mu ma iya magana, mu da mutanenmu muminai ne. Su fa kaji fa afillahi shak fatir yad'ukum liyaghfira lakum min dhunub, duk maganganu ne fa na neman jan su zuwa ga Allah da rarrashin su. Mu kuma yanzu ne yana wa'azi wa muminai, amma kuma yana musu wuta. Allah kuma ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, duk mumini ka shimfiɗa masa wato fuffukenka, ka masa a hankali. Su kuma waɗancan sun yi wa'azi wa kafirai sun musu a hankali, kai kuma yanzu ka zo kana wuta wa muminai. Tsarin wa'azin duk ba iri ɗaya ba ne. Sannan kuma darasi mai muhimmanci a ƙarshe ɗin nan shine magana tawakkali ga Allah. Idan kana wa'azi ko kana malami mai karantarwa, ka dogara ga Allah. Sharri da kaidi da makirci na ɗan adam da na aljan da na duka biyun a haɗa kai a kanka za a yi, amma yawan ƙarfin imaninka da dogaronka ga Allah, yawan yanda zai tsare ka kuma yadda ba abin da zai same ka.
Wallahi jama'a, in mutum ya gane haƙiƙanin yaƙinin imani da Allah da dogaro gare shi, ba zai ɗaga hankalinsa ba akan kowace irin musiba. Kuma kowane irin haɗari ya shiga, wallahi Allah sai ya fitar da shi. Abin da yake raba mu cewa in abin tsoro ya zo ka gaba ka fita ba, shine yardar ka ga Allah ɗin rabi da rabi ne. Sai ka ɗauka kai akwai katabus ɗinka ko akwai wani da zai iya, Allah kuma ya taya. Wai muna ce Allah ya ce tashi, a'a, wai menene taya, wai taya Allah kiwo ya fi Allah na. Wannan kuskure ne. Allah ba a taya shi kiwo. Ka yi komi ka dogara ga Allah tsantsa, kai kuma sai ka tashi kai naka motsin, amma a cikin dogaro ga Allah. Kai baka da katabus ɗin komi sai abin da Allah ya yi. Wallahi Allah ba zai taɓa baka kunya ba. Watlu alaihim naba'a Nuh إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظروا إني توكلت على الله ربي وربكم. Allah Maɗaukakin sarki ce annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, ya ku mutanena, idan wa'azin nan da nake ya dame ku, idan sallar da nake da ibada da nake ta ɗaga muku hankali, idan imani na ya dame ku, kana makami wa tadhkiri bi ayatillah, yawan wa'azi na ayar Allah ku ya dame ku, fa ala Allah tawakkaltu, ni fa na dogara ga Allah ne, kar ku ɗauka ina tsoron ku. Fa ajmi'u amrakum, ku je ku hada ku yi meeting, ku taru gaba ɗayan ku, wa shuraka'akum, da abin da kuke bauta musu duka, kuna mun wani barazana cewa wani abu kaza zai same ni, ko me ku je ku shirya ya same ni. Annabi Nuhu shi kaɗan zama. Qalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, suka ce za mu jefe ka. Amma duk da haka ya ce musu wallahi ku je ku shirya duk abin da za ku shirya, ku yi a ɓoye kuma ku fito waje. Sun mala'ikun amrukum alaikum gumma sun maqudu ilayya, ku taru ku yi rubdugu a kaina ku gani. Wala tunzirun, kar ku saurara mun. Haka ake yi wallahi. Dukkan wani mutum mai shirka ko mai kafirci, kar ka ji tsoronsa da komi, ka dogara ga Allah, ba abin da zai maka. Ko yayi niyya ba abin da zai iya tasiri sai abin da Allah ya rubuta maka. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wannan shine gadon da muka gada wurin annabawa. Annabi Hudu haka yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutanen suka ce ya Hudu ma ji'tana bi bayyina wa ma nahnu bitariki alihatina an qaumik an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Cewa suka yi wai mu mun ga wani abin da kake ma muna gani allolin mu sun shafe ka ne, kullum kana zagin su, shine wani daga cikin su ya shafe ka, shi yasa kake ta wannan hau hau din. Qala inni ushhidullah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Yace da su, ya ku mutane na, ku sani wannan duk barazanar da kuke mun wai sun shafe ni ko za su shafe ni, ba tsoron ku nake ji ba. Yace ina shaida wa Allah kuma ina shaida muku, ku zama shaidu cewa ba na jin tsoron ku, ba na jin tsoron allolinku. Ku je ku shirya duk abin da za ku iya a kaina ko cikin dare ko rana. Thumma la tunzirun, kar ku saurara mun, ku yi ku gani ko zai taba ni. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah wanda shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Da haka ne ake tsayawa a gaban abokan gaba, wallahi sai su razana da kai. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka ji tsoron komi. Annabi Ibrahim an masa irin wannan barazanar, aka ce da shi za mu ƙona ka, ya ce ku ƙona. Suka ce har ku ƙona shi, a yi da gaske. Aka bunka wuta kuma aka kamo shi aka jefa, har lokacin bai ji tsoro ba wallahi. Aka sa a majajjawa aka jefa shi daga nesa, zai fada a cikin wutar, amma bai tuna da su ba, mu bai tuna da tsoron wutar ba. Sai ya kira Allah kawai a lokacin ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abin da ya faɗan daga an jefa shi fa kafin ya faɗa, har Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuma hakan aka yi. Suna ciki an ɗauka ya gasu ya gama wane ne, kawai sai suka gan shi yana fitowa daga cikin wutar. Wutar ta zama masa wato sanyi, kuma ta zama masa wurin ni'ima. Ya zauna ya gama ɗiban hutu kafin daga baya ya fito.
Da gaba za su yi imani bai ce inni muhajirun ila rabbi, yayi hijira ya bar su. Baka jama'a, mai da'awa ya fi kowa buƙatar wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ka dogara ga Allah in dai kana da'awa kuma kana tunanin abu kaza zai iya samun mun an je kaza, mutanen nan fa sai an hada da dafa'i, sai an hada da wane ne, wallahi duk ƙaryar banza ce, ba abin da zaka hada da shi sai dogaro ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.